ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كلام الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ci gaba da karatunmu na Muwatta Malik rahimahullahu ta'ala, za mu tashi darasi na 43. Yau muna 18 ga watan 5 1444, 13 ga watan 12 2022. Mun tsaya a hadisin Itban ko shine wanda ya ce aina tuhibbu an usalliya, fa ashara lahu ila makanin min albayt fa salla fihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun yi Allah mana taji alqabari wasanan yu'bad, shine ko ishtadda ghadabullah ala qaumin ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida, cikin jami'u babu jami'i sala, daga Zaid dan Aslam daga Ata ibn Yasar cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, Allah kada ka mayar da kabari na ya zama gunki da za a dinga bauta masa. Wannan addu'a ta Annabi Allah ya karɓe ta. Masu guluwi ba sa samun nasara, ba sa samun goyon baya ko ba su rinjaye musulmi ba. Guluwi irin na Nasara da jafa'i irin na Yahudawa akan Annabi Isa. Annabi Isa alaihi salatu wassalam an jarabce shi da mutane guda biyu ko da ɓangare guda biyu, masu tsananin ƙiyayya da masu tsananin soyayya. Saboda tsananin ƙiyayya da Yahudu suke wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, suka tuhumi uwarsa ko mahaifiyarsa da zina. Saboda tsananin so da Nasara suke wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam, sai kuma suka ce ɗan Allah ne. Wannan sun yi guluwi a cikin ƙiyayya, wannan sun yi guluwi a cikin soyayya. Da haka sai zamo jafa'i, waɗannan sun yi jafa'i, waɗannan sun yi guluwi. To sai Annabi alaihi salatu wasalam ya addu'a Allah ya kare kada a samu wasu a cikin al'ummansa su bauɗe har su dawo suna cewa shi ma ɗan Allah ne. Shi yasa Allah ta'ala ya ta maimaita, ya ta siffanta Annabi alaihi salatu wasalam da sunan ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyu, kuma ya dinga siffanta shi da siffar abd. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, alhamdulillah allazi anzala ala abdihi alkitaba, subhanallazi asra bi abdihi, tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi, fa auha ila abdihi ma auha, wa annahu lamma qama Abdullahi, alaysa Allahu bikafin abdahu, fa auha ila abdihi ma auha. Don haka ya ta siffanta shi da ubudiyya, bawa bawa. Idan ka ce abduhu wa rasuluhu, ka yi raddi ga masu jafa'i da masu guluwi. Abduhu raddi ne ga masu guluwi, cewa kada ƙaunarku Ta kai ta zarme har ta kai lokacin da za ku dinga siffanta shi da cewa ɗan Allah ne. To kaffa ku manta abduhu ne. Sannan kuma kada masu jafa'i su shigar da reni, sai ce wa rasuluhu, kuma ku sani manzansa ne. Saboda haka Allah ta'ala ya ba annabi matsayin da bai taɓa ba wani ɗan adam irinsa ba a faɗin duniya baki ɗaya. Tunda Allah yake halitta, bai halicci ɗan adam mai daraja ba kamar manzon Allah alaihi salatu wassalam. To shi yasa ya ce Allah kada ka mayar da kabari na ya zama gunki abun bauta. Sai ya ce ishtadda ghadabullah, fushin Allah ya tsananta, ala qaumin, bisa wasu mutane, ittakhazu qubura anbiya'ihim masajida, da suka riki ko suka mayar da kaburburan annabawan suka zama masajida. Me ma'anan masajida? An ce suna yin sujjada a kai. In sun tayi sujjada sai su ɗora goshinsu akan kabarin annabi. Ko kuma an ce sun mai da su alƙibla, sai ya zama kabarin yana gaba, ana sujjada ana kallon kabarin. Ko kuma a zo ana yin ɗawafi da kabarin, ana shafarsa, ana shafa a jiki, ana neman tabarruki. Shi zuwa makabarta kashi uku ne don ziyarar kabari. Akwai ziyara sunniya, akwai bid'iyya, akwai kuma shirkiya. Ziyara sunniya shine abin da ya cika sharaɗi huɗu. Ka je makabarta don ka tuna lahira. Ala fazuruha fa innaha tudhakkiru al-akhirah. Ka je makabarta don ka tuna lahira. Na biyu, don ka yi wa su mamatan addu'a, kai musu addu'a. Kaga sun amfana da addu'a ka, kai kuma ka amfana da tuna mutuwa. Sannan na uku, ka yi addu'an shiga makabarta. Ya ake yin addu'an shiga makabarta? Assalamu alaikum dara qaumin mu'minin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. To ka shiga da addu'a. Wannan addu'ar ita ma sunna ce. Idan ka samu lada na tuna lahira, na yi wa 'yan uwanka addu'a, na kai musu ziyara, da kuma na addu'an shiga makabarta. Ita kuma ziyara bid'iyya shine ka ce zan je in roƙi Allah amma a makabarta. Maimakon ka je masallaci sai ka ce a makabarta, ba masu kabarin za ka roƙa ba, amma wai za ka je roƙon Allah a cikin makabarta. Kaga roƙon Allah ai ba shine tauhidi, to amma yin sa a makabartan an shigo da bid'a. Akwai kuma wanda zai ce bari in je in roƙi masu kabarin nan su biya mun bukatata. Kaga wannan ta zama shirkiya. Ka je ne don su waɗanda suke kwance a kabarin su biya maka buƙatar ka, da kuma ba a neman buƙata sai a wajen Allah. Tunda kaga mutum a kabari ai ka san ba zai iya biyan buƙatar kowa ba. To saboda haka shi yasa Annabi alaihi addu'a ya ce Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Allah kakka mai da kabari na ya zama gunkin bauta. Yasa yanzu ga musulmi kowa ya je sai ya addu'a, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu ala Abi Bakarin, assalamu ala Umar. Shikenan ka wuce, ka yi wa Annabi sallama, kuma ya ce in kai min sallama zan amsa ma. Duk wanda ya wa Annabi sallama, Annabi zai amsa masa. Kuma ya ce ko ina ma kuke kai, ko ba ku samu damar zuwa ba, ko ina kuke ku yi min sallama, domin sallama ku tana isowa gare ni. Ku yi min salati, akwai mala'iku da suke tattaro masu salati da sallama ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna isar masa, yana farin ciki da masu nuna ƙauna da soyayya da yawan salati da biyayya da makamantansu. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن محمود بن الربيع الأنصاري أن عتبان بن مالك كان يؤم قومه وهو أعمى، وأنه قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: إنها تكون الظلمة والمطر والسيل وأنا رجل ضرير البصر، فصل يا رسول الله في بيتي مكانا أتخذه مصلى. فجاءه رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أين تحب أن أصلي؟ فأشار له إلى مكان من البيت فصلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan Itibani bin Malikin yana cikin sahabbai manya-manya na Annabi alaihi salatu wassalam. Wa kana ya ummu qaumahu, Shine limamin garinsu, shine limamin yankinsu. Wa huwa a'ama, kuma gashi makaho ko baya gani sosai. Wa annahu qala li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai cewa annabi alaihi salatu wassalam, innaha takunu zulmatu, kun ji uzuri ɗaya, wal mataru, kun ji uzuri biyu, wasailu, kun ji uzuri uku, wa ana rajulun darirul basar, kuma ni bana gani sosai. Waɗannan uzuri guda huɗu ya kawo akan dan ba a gan shi ya zo jam'i ba a wasu lokuta, ga uzurin da ya sa bai zo jam'i ba. Da haka ya ce inna takunu zulmatu, akan samu duhu, ba fitila lokacin, ga duhu da daddare kenan, irin sallah asuba da sallar isha. Wal madaru, kuma akan samu ruwa, wata ran ana tafka ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Wasaili, kuma akan samu cikowa na ruwa da ambaliya ta ruwa. Wa ana rajulun darirul basar, ni ko mutum ne mai fama da ido, kinaya ce ta rashin gani ko kuma ta sauƙin ganin. Sai ce fasalli ya Rasulallah fi baiti, ka zo gidana ka ba mu kai sallah, makanan, a wani guri, attakhizhu musallan, ni kuma mai da shi gurin sallah. Sai ya roƙi annabi alaihi salatu wassalam ya zo ya buɗe masa masallaci a cikin gidansa, don ranar da bai samu zuwa masallaci ba, kaga ya samu gurin da manzon Allah ya taɓa yin sallah a gurin. Inda kuma manzon Allah ya taɓa yin sallah, gurin ya zama na musamman. Faja'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya amsa masa gayyata, ya zo gidan nasa. Da ya shigo gidan sai ya ce, aina tuhibbu an usalliya? To ina gurin da kake so a yi masa sallah a gurin wanda zaka mai da shi gurin yin sallah? Fa ashara lahu ila makanin min albaiti, sai ya nuna masa wani guri a cikin gidan. Fa salla fihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah alaihi salatu wassalam ya je gurin yayi sallah. Kun ga nan za mu koyi abubuwa guda shida. Abu na farko shine ana iya sanya makaho ya zama limami in yana da ilimi, don ya ce shi makaho ne kuma shine limami. Abu na biyu, ya kamata kowane yanki su zama suna da masallacinsu, da ya ce kana ya ummu qaumahu, kaga a yankinsu, a unguwarsu suna da masallaci. Ya yi daidai da hadisi da ya ce amma rasulullah bi bina'il masajid fi duri wa an tudayyaba wa tunazzafa. Annabi alaihi salatu wasalam ya ba da umarni kowane yanki su gina masallaci, wa an tudayyaba wa tunazzafa, kuma ya ce a dinga tsaftacewa, ana wato sa turare. Sana abu na uku, ya ba da uzurinsa guda huɗu da suka jawo rashin zuwansa masallaci. Innaha takunu zulmatu wal mataru was sailu wa ana rajulun darirul basar. Waɗannan uzurruka ne guda huɗu da za su sa a yi maka uzuri, wato a lokacin da dama an faɗi cewa daga cikin uzurin da ke sa a ce ala sallu fil rihal, ai akwai ruwa ko? Akwai ruwa, akwai zulmatu, akwai matsaru, akwai kuma sailu. Sailu shine ruwa yana an gama ruwan amma kuma yana ta gudu akan hanya, wanda zai iya zuwa ya tafi da mutum ko kuma ya sa shi ya fada cikin rami bai sani ba. Amma kadai darirul basar kadai bai wadatar ba, domin akwai hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani sahabi ya zo ya ce, ya rasulullah, kai mun izini in sallata a gida. Sai annabi alaihi salatu wassalam har ya ce masa je ka, sai kira shi ya ce, kana jiyo kiran sallah? Ya ce ina jiyo kiran sallah. Ya ce amsa ka taho. Duk da shi ma ba da uzuri kwatankwacin wannan, amma ba a son a buɗe ƙofa kowa ya ji dabdab da ya zamansa a gida. Wata ran sai a waye gari ba kowa a masallaci, daga ladan sai liman. Kowa aka ba shi uzuri, sai a daina yin jam'i a cikin jama'a. To shi yasa annabi alaihi salatu wasallam ya karfafi wancan makaho da ya taho masallaci. Sannan abu na biyar shine zaka iya ware wani guri a cikin gidanka ya zama shine gurin sallarka na nafila. Ka ware wani guri ka aje da dumarka nan da Hisnul Muslim ɗinka da yan abin alƙur'aninka a nan, ya zama nan ne gurin da ka shiga gurin to an san cewa ka duƙufa kenan. Yau ko iyalinka ce ta ga ka shiga gurin, to ta san cewa yau kuma an duƙufa ne, an koma ga Allah. Ba sai abu yayi zafi ba.
Ya zama kana da aikin kullun da kake tsakaninka da Allah, sai dai abu ya yi zafi ka ƙara yawan abin, amma kada ya zama baka san Allah ba sai a lokacin da ta'arraf ila Allah fi raha ya arifka fi shidda. Lokacin da kake yalwan lokaci, yalwar ƙuruciya, yalwar kuɗi, yalwar mulki, yalwar to ka zama na Allah kawai, duk aikin Allah ka shiga a yi da kai. To lokacin da kake da buƙata, ba sai ka yi abubuwa da yawa ba, sai ka ga Allah ya shiga lamarin, ya san kai nasa ne, so ba zai baka cikin matsala ba. To sannan abu na shida na ƙarshe shine ziyarar babban mutum zuwa gidan talakawansa. Yana ƙarfafa daraja da ƙimar masu wannan abin. Kaga Annabi alaihi salatu da ya tashi ya je gidan wannan sahabi, sahabin ya ji daɗi da mutanen unguwar gaba ɗaya suka tara Annabi alaihi salatu wassalam. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن عباد بن تميم عن عمه أنه رأى رسول الله صلى الله عليه وسلم مستلقيا في المسجد واضعا إحدى رجليه على الأخرى. Ya ga Annabi alaihi salatu wasalam. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 475, Muslim mai lamba ta 2010, cewa wannan sahabi ya ce ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mustalqiyan. Me ma'anar mustalqiyan? Yayi kwanciyar rigingine. Rigingine shine ka kalli sama. Kuma wadi'an ihda rijlaihi alal ukhra, ya ɗauki kafarsa ɗaya ya ɗora akan ɗaya. Abin da ya ga Annabi alaihi salatu wasallam ya yi kenan, ya yi rigingine kuma ya ɗauki kafa ɗaya ɗora kan ɗaya. Wannan ku dama ana irin wannan kwanciyar, musamman mutum yana so ya ɗan huta, ya ɗan sake, ya ɗan walwala, sai ya bararraje. Ka gani? To akwai hadisi kuma da ya zo cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya yi hani da mutum ya yi rigingine, ya ɗauki kafarsa ɗaya ya ɗora kan ɗaya. Nan kuma gashi an ce Annabi alaihi salatu wasallam ya yi, can kuma an ce ya hana. Ya zami jam'i tsakanin hanin da kuma yin? Sai malamai suka ba da amsa ta fuskoki guda huɗu. Wasu malaman suka ce wato wancan hadisi da aka yi hanin, wannan ya soke shi, za ka an samu nasikh da mansukh. Wannan aikin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya soke wancan hanin, da haka yanzu an gusar da hanin, an kuma wato ba da izini a je a ci gaba da yi. Malaman farko amsa da suka bayar. Malamai na biyu suka ce jam'i za a yi tsakanin ruwayoyin guda biyu, cewa inda aka hanan akwai illa da ta sa aka hana, saboda su can suna ɗaura zani ne, mafi yawa mazan kwarjalle suke sawa, ba wando suke sa ba. Idan mutum ya yi rigingine ya ɗauki ƙafa ɗaya ɗora kan ɗaya, to al'aurarsa za ta bayyana, zai a ga tsiraicinsa. To ganin illar ka a ga tsiraicin ne yasa aka hana. So idan mutum ya san wando ya sa, ko kuma yana da babban kwarjalle wanda idan ya yi riginginan ya ɗauki ƙafa ɗaya ya ɗora kan ɗaya, babu wanda zai hango tsiraicinsa, to ba a hana ba. Da haka wancan hanin ya shafi inda za a ga tsiraicinka, wannan kuma halascin ya nuna inda ba za a ga tsiraicinka ba. Ko kuma hanin an hana ne a cikin jama'a, tunda a cikin jama'a ba za ka zo ka kwanta da gingine ka ɗauki kafa ɗaya ka ɗora kan ɗaya ba, amma an ba kowa inda kake za ka iya ɗaukan kafa ɗaya ka ɗora kan ɗaya ka yi riginginanka. To suka ce abin da yake nufi kenan. Sannan ko malamai na uku suka ce wato tunda hadisan sun ci karo tsakanin nahayu da fi'ilu, to kawai a abin nan ɗinsu a aje su gaba ɗaya. In aje su gaba ɗaya sai a koma asali. Menene asali cikin kowace irin kwanciya? Kowace kwanciya asalin ta halacce, sai wacce nasi ya hana. So nasi ya hana rigingine, ya ce kwance yan wuta ce, rubda ciki kai ko rubda ciki shine kwance yan wuta. Rigingine kuma an hana saboda wancan hadisi. Suka ce to tunda hadisin sun zo ɗaya ya ce ayi, ɗaya ya ce ka ayi, to sai a bar hadisan gaba ɗaya, sai a koma asali, shine halascin yin riginginan, har sai an samu kuma wani dalili daban wanda zai zo ya hana, mutuƙar ba al'auran mutum ce ta bayyana ba. To amma gashi nan za a rawaito cewa sahabbai ma suna yi, wanda ke nuna abin kenan ya zama yaɗaɗɗe ko ya yaɗu a cikin al'umma. وحدثني عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد بن المسيب أن عمر بن الخطاب وعثمان بن عفان رضي الله عنهما كانا يفعلان ذلك. To ya tabbata Waɗannan sahabbai guda biyu, Umar bin Khattab da Usman bin Affan, su ma sukan kwanta su yi rigingine, su ɗauki kafa ɗaya su ɗora a kan ɗaya, saboda babu illa da ta sa aka hana shi ne bayyana tsiraici ko kuma a cikin jama'a da za a ga kamar baka kyauta ba. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد عن عبد الله بن مسعود قال لإنسان: إنك في زمان كثير فقهاؤه قليل قراؤه، تحفظ فيه حدود القرآن وتضيع حروفه، قليل من يسأل كثير من يعطي، يطيلون فيه الصلاة ويقصرون الخطبة، يبدون أعمالهم قبل أهوائهم. وسيأتي على الناس زمان قليل فقهاؤه كثير قراؤه، تحفظ فيه حروف القرآن وتضيع حدوده، كثير من يسأل قليل من يعطي، يطيلون في الخطبة ويقصرون الصلاة، يبدون في أهواءهم قبل أعمالهم. Wannan wato Abdullahi dan Mas'ud ya faɗi wannan magana ta zama mawqufi a kansa, amma kuma tana da hukumar rafi saboda abin da ta kunsa na bayani akan abin da zai zo gaba. Abdullahi dan Mas'ud ya gaya wa wani mutum, ba a san kowa ba, faɗi sunan mutumin ba, ya ce masa: innaka fi zamanin, kai ka tsinci kanka a wani zamani na yau, kasirun fuqaha'uhu, masana ilimin fiqihu, tauhidi da ibada suna da yawa, wanda suka haɗa ƙur'ani da hadisi da fahimta suna da yawa, amma qalilun qurra'uhu, alarammomin zamanin kuma kaɗan ne wanda suka shagala da ƙur'ani kaɗai, ba san ma'anarsa da tafsirinsa ba. Tufazu fi hududul qur'an, ana kiyaye haddodin ƙur'ani, da abin da ƙur'ani ya ce a yi za ka ga ana yi, abin da ƙur'ani ya ce a bari za ka ga ana bari. Wato dayya'u hurufu, amma za ka ga karatun ba a ƙware sosai yadda aka ƙware wajen aiki ba. Kamar yanzu ne kaga an mana an jarabce mu da abubuwa guda biyar a zamanin nan. Na farko, an ba mu ilimi mai yawa, an ɗauke albarka, an ɗauke aiki. Ga karatu mai yawa ana yi, amma kuma aiki ya ɗan kaɗan ne. Ga kuɗi ana samu da yawa, kuma talauci yana ƙaruwa. Ga 'ya'ya ana haihuwa da yawa, amma ko ba albarka. Na ga ƙwarewa da ake ƙara yi akan harkar tsaro, amma kuma kullum harkar tsaron taɓarɓarewa ciki. Ga bincike da ake ta yi akan ƙwarewa kan harkar tattalin arziki, amma kuma talauci kullum ƙaruwa yake. Saboda haka Abdullahi dan Mas'udi ya ce a ga kana wani zamani da masana addini suna da yawa, amma masu mujarradin karatu, ƙwarewa wajen karatu 'yan kaɗan ne. Da haka ana kiyaye haddodin Alƙur'ani, tilka hududullahi fala ta'taduha, tilka hududullahi fala taqrabuha. Ba a ƙetarewa a gurin da ya halatta, ba kuma a kaiwa a inda ya haramta. Qalilun man yas'al, masu roƙo kaɗan ne saboda kamewa da sanin mutunci da daraja. Ba za ga mutum yana bara ko yana roƙo ko yana tumasanci ko yana roƙo ko yana yin maula ba. Yutiluna fihi salata, ana kasirin man yu'ti, masu bayarwa suna da yawa, kuma mai roƙo kaɗan, mai bayarwa da yawa. Da haka mutum yana neman jakar kuɗi, yana neman wanda zai ba kowa, sai ce a alhamdulillah, ni na samu, ni ina da shi, ina da na yau, ina da na gobe. Ba za ka ga handama da babakiyar da wawura da zafin nema ba. Kowa ɗan samu kaɗan sai ya haƙura. Man asbaha aminan fi sirbihi mu'afan fi jasadihi wa lahu qutu yawmihi faka annama hizal lahu dunya bi hadafiriha. In mutum yana da kaɗan sai ya wadatu, ba zalama. Da haka masu roƙo kaɗan ne, masu alherin suna da yawa, saboda ba ma mai roƙon. In ka ga mutum yana roƙo, sai in larura ta same shi ta dole. Wa yaqsuruna khutbata, yutiluna fihi salata wa yaqsuruna al-khutbata. Kuma ana yin huɗuba ɗan kaɗan, ai sallah mai tsawo. Huɗuba minti 5 an gama, amma sallah sai ai minti 20. Yanzu kon kawo mutane huɗubar minti 5, kai musu sallar minti 20, ba wanda zai ƙara dawa masallacin. Tashi za a yi ta surutu, ka yau liman ya tsawaita.
A fa cikin lokacin, ba fa a lokacin huɗuba aka rage huɗu, sallah aka fara da wuri aka yi ta yi, sallar ta yi tsawo, sai mutane su ce, "Ka wallahi liman ya matsa yau." To shi yasa mutane sun saba ma a caji a huɗu ba, an zo sallah kuma sai a yi firfir a gama shaf shaf.
Ba da lada.
Na da kenan kaga akwai limamai sun kasu kashi huɗu a ranar Juma'a. Mai tsawaita sallah ya tsawaita huɗu ba, ya tsawaita sallah ya tsawaita huɗu ba, da mai takaita huɗu ba ya takaita sallah. Huɗu ba minti 5, sallah minti 2, shaf shaf. Da kuma mai tsawaita huɗu ba ya takaita sallah, da mai takaita huɗu ba ya tsawaita sallah. Da duk wanda aka fi so a cikin hudun nan na ƙarshen, wanda zai huɗu ba ƴan kaɗan, saboda huɗu ba magana ce, to ai magana kaɗan, ita kuma sallah aiki ce, to ai aiki da yawa. Yanzu an fi sha'awar aiki fiye da ibada. Yasa mutane ma ba sa zuwa masallaci sai an kusa ta da sallah, sai an kusa gama huɗubar. Wanda ya ce min limamin sun yi hawan bari sai ya minti 45 yana huɗuba, har minti 50 ake. Ka ai ta yi tsawo ko? Harami in ka je za ka ga ba sa wuce minti 15, duk da yake ba fassara ake ba. In ma ana rana lokacin alhazai sun yawa, huɗu ba su ba ta wuce minti 5, saboda su taƙaita wa mutane su samu, sun san wasu suna waje cikin rana ga zafi, wasu akan kwalta suke. To ana duba situation na mutane. Yubadduna a'malahum qabla ahwa'ihim, suna gabatar da ayyukansu akan san zuciyarsu. Ma'ana idan zuciyarka ta ce kai kaza, nassi kuma ya zo da kaza, to na nassin kake fifitawa akan na san ranka. Yanzu ko san rai ake fifitawa akan dalili da nassi. Kafin Allah ya ce annabi ya ce, mutum har ya gama, sai ya zo kuma ya tambaya, akramaka Allah, na yi kaza. To me yasa baka tambaya ba? Wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukman la fi. Bai kamata sai ka gama aikin sannan kai tambaya ba, kafin kai aikin kake tambaya. Yanzu ko sai mutum ya gama ce, akramaka Allah, wallahi tambaya gare ni, na yi ba zan yi ba, kaza na yi, shine kuma yake tambaya. Ka ji fa, kafin kai kaza kai tambaya, sai kuma yayi. In kuma ka gaya masa hukuncin Allah ya ji ya ci karo sai ce ba wata mazhabar, ko ba wani ra'ayin, ko ba wani sassauci, ko ba yadda za a yi. Ya za a yi kwatun da ka riga ka yi? Yanzu hukunci kake jira ai, ba fatawa kake ba. Fatawa kafin ka yi, hukunci kuwa bayan ka yi. In ka riga ka yi sai da ga ba hukuncin abin da ka yi. Amma fatawan an maka ita sai ka duba ka ga za ka yi ko ba za ka yi ba, tunda ka san hukuncin abin, ko dai haramun ne ko makaruhi ne a wannan janibin, ko wajibi ne ko mustahabbi ne a wannan janibin, ko kuma mubahi ne da yinsa da barinsa ba matsala. To kun ga yadda ake a da. Wa sayati ala nasi zamanun, zamani yana nan tafe, qalilun fuqaha'uhu kasirun qura'uhu. Masana ilimin addini da aqida da tauhidi da fiqh da sanin rayuwa ɗan kaɗan ne, amma qurra masu hadda, hafizai, masana ƙira'o'i da fanninsa sun yawa, amma ko ba aiki. Yufazu fi huruful qur'an, zaga ana kiyaye hurufan qur'ani dalla dalla, har wani abu ake sha don makogoro ya ƙara ƙwalƙwalewa sosai, ai kamar za a kakaro amai. Amma kuma aka zo aiki zai ga mutum ba shi da nauyi. A ƙira'a yana da nauyi, amma kuma a aiki ba shi da nauyi. Wa tudayya'u hududuhu, ana watsi da haddodin qur'ani. Qur'ani ya ce ayi ba ayi ba, ya ce a bari an ƙi a bari. To kaga, to haka ne yasa Allah ya ɗauke qur'anin. Kathirun man yas'al, masu roƙo, masu tumasanci, masu bara, masu maula sun yawa a gari, kowa zama ɗan maula. Man yi uti qalilun man yi uti, masu bayarwa kuma kaɗan ne, kowa ya gaji da bayarwa saboda masu roƙon sun yawa. Tun kana bayarwa sai an ƙure ka ka gaji. Wani ma ƙofa biyu wa gidansa, in ya ga an taru ta nan sai ya fita ta can, In ya ga an taru can sai ya fita ta nan, ko kuma ana yin asuba sai ya bar gurin saboda 'yan maula. Yutiluna fihi al-khutbata, ana tsawaita huɗuba, wa yaqsuruna salata, amma kuma ana yin takaitacciyar sallah. Yubadduna fi ahwa'ahum qabla a'malihim, suna gabatar da soye-soyen zuciyarsu kafin aikinsu. Ma'ana suna fara sai sun yi sai sun kawo son zuciya sun yi, sannan kuma sai su kawo aikinsu. Can kuma da sai an tambayi dalili kafin a yi abu, nan yanzu kuma sai an yake tambayar dalili. Kun ga wannan abu, wannan maganganu duk yadda aka faɗa ɗin nan duk mun gan su aikace a wannan zamani. Ba mu san wancan zamanin ba, amma wannan zamanin da muke ciki, wannan sufofi da Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa game da wannan zamanin kusan duk sun bayyana. وحدثني عن مالك عن يحيى بن سعيد أنه قال: بلغني أن أول ما ينظر فيه من عمل العبد الصلاة، فإن قبل منه نظر فيما بقي من عمله، وإن لم تقبل منه لم ينظر في شيء من عمله. Yace balagani, labari ya zo min, duk da wannan hadisi ya zo wato marfu'i a ruwayan Abu Dawud cewa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce farkon abin da za a fara aunawa a sikelin bawa ranar alkiyama ita ce sallarsa. Awwal ma yuhasabu alaihi al-abdu min a'malihi yawm al-qiyama as-salah, fa in salaha salaha al-amalu kullu. Anna awwala ma yunzaru, farko abin da za a fara dubawa min amalil abdi, daga ayyukan da bawa ya aikata, as-salatu, sai a duba sallah. Domin tauhidi an gama tambayar ka a kabari, man rabbuka man nabiyuka ma dinuka, an gama da maganar tauhidi. Yanzu an zo lahira kuma aiki za a fara dubawa. A hukunce hukunce jini za a fara dubawa, waye kashe wani. A ayyukan ibada kuma sallah za a fara duba. Da aka tambayan kabari uku ce, tambayan gaban Allah guda huɗu ce. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an amalihi fima, an ilmihi fima amila bihi, an malihi min aina iktasaba fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnahu. Fa in qubilat minhu, idan an karɓi sallah, nuzira fi ma baqiya min amali, sai a duba ragowan ayyukansa. Wa in lam tuqbal, in ba karɓi sallah ba, lam yunzar, ba za a yi duba ba, fi shay'in min amali, ba za a dubi komai ba. Da haka kowa ya ƙoƙari ya gyara sallah sai yawaita nafila, domin sallah take fassara tauhidi. Bayan tauhidi ba abin da ya kai sallah. Sallah ita ce take da sai da aka yi mata babi 10 na introduction kafin a shiga sallah, sai ka iya babi 10. Ka san babin ruwa mai tsarki, duk wannan zuwa ga sallah ne. Ka san babin najasa, ka san babin alwala, ka san babin wanka, ka san babin temama, ka san adabul khala, mace ta san babin haida da nifasi na da babin istihara. Sannan ka san babin butar da za a zuba alwala, babul aniyati, da a ƙarƙashin wannan. Sannan ka san babul masau alal jabira, yadda ake shafa akan jabira. Duk wannan fa kafin ka shiga sallah ne. Babun ɗahara ai duka shimfiɗa ce. Ita ɗahara ba makasuda ce akan kanta kawai a yi ta shikenan a zauna ba, dan za a yi wani abu ne. To shine sallah. To kuma sallah ita ce tauhidi. Da sunan Allah ake shiga sallah, Allahu akbar. Da sunan Allah ake fita, assalamu alaikum. Kuma cikin sallah a amalun ne wa aqwalun, muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim. Ka tsaya ibada ce, ka karanta Qur'ani ibada ce, kai ruku'u ibada ne, kai tasbihi a cikin ruku'u ibada ne, ka dago ibada ne, kai tasbihi ibada ne, kai sujjada ibada ce, kai kara ka yi addu'a ko kai tasbihi a cikin ta ibada ne, ka dago ibada ne, ka koma ibada ne, kai tahiya, kai salatin annabi, kai sallama, duk ibada ce. To zaka yi za ga tana da nafilfili da yawa. Mun faɗi nafilfilin sallah, akwai rawatib 12 da 10, ko mun faɗi kuma sallar dare da shafi'i da wutiri da raka'atul fajri da salatu duha da kuma nawafilul mutlaqa da kuma salloli. Komai taso sai a ce ai sallah, ranar idi ai sallah, Kusufin shamsi ay sallah, kusufil qamari ay sallah, salatul tasbihi, salatul istighfari, salatul idi, salatul juma'ati, salatul hajati, salatul kusufin shamsi wa kusufil qamari, salatul istikhara, salatul jinaza, salatul roƙon ruwa, duka dai. Kuma ko abin ma da ba sallah ke ba, sai a ɗauko wani juzu'i na sallah sai a yi, kamar sujudu tilawa, sujudu shukuri, sujudul sahawi. Ka gani, duk juz'in ne na sallah.
Ba da lada. Amin.
وحدثني عن مالك عن هشام بن عروة عن أبيه عن عائشة زوج النبي صلى الله عليه وسلم أنها قالت: كان أحب العمل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي يدوم عليه صاحبه. Nana Aisha, Allah ƙara mata yarda, ta ce kana ahabbu al'amali ko ahabbal amali, sai zama ahabbu ismu kana, ahabba kuma in ka karanta shi kana ahabbal amali, sai zamo shine khabaru kana. To ina ismuha? Shine allazi yadumu alaihi sahibuhu. Wannan jumla ita ce fi mahallin rafa'in khabaru kana ko ismu kana. Sai zama kuma ahabbu shine ismu kana, khabaruha allazi yadumu alaihi sahibu, ko kuma kana ahabba sai zama shine khabar, ism kuma allazi yadumu alaihi sahibuhu. Ay al'amalu allazi yadumu alaihi sahibuhu kana ahabba al'amali ila rasulillah, ko ahabbu al'amali ila rasulillah, aikin da manzon Allah ya fi so, allazi yadumu alaihi sahibu, wanda zaka dawama kana yi, wa in qalla, ko bai ƙarancin sa. Ka ɗauki abin da za ka iya ka ci gaba da yi, ya fi kai da yawa yau gobe ba za ka yi ba, kai da yawa jibi gata ba za ka yi ba, kai da yawa wannan satin, sati mai zuwa ba za ka iya ba. Ma'ana shi aikin alheri ana sabawa da kaɗan kaɗan har ya zauna, ka ne kana ƙarawa. Kakka ɗebo da yawa yadda ba za ka iya ɗorewa ba, ka ɗebi kaɗan sai jikinka ya saba da kaɗan ɗin. Misali, ka ce duk dare yanzu zan yi raka'a uku kacal, shafi'i biyu, wutiri ɗaya, sai na shekara guda a haka ban yi fashi ba, to na san wannan ta zauna. To sai in ƙara raka'a biyu, sai in dinga yin biyar, sai ya zama shafi'i ta koma huɗu, wutiri ƙwaya ɗaya. Sai ka shekara a haka jikinka ya saba, sai ka ce to ko bari in ƙara ya koma shida. Kaga jikin kana saba masa da abu abin nan. Amma ka ce yau sai na yi raka'a 11 kuma suratul baqara zan karanta, gobe kuma sai kai baccinka, gata kai baccinka, citta kai baccinka. To wannan ba shine aikin da aka fi so ba. Aikin da aka fi so wanda za a dinga yi kaɗan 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 a ɗore, ya fi wanda za a yi da yawa rana ɗaya a yanke. Shi ne ya ce Allah zai duma alai sahibu, wanda mutum zai dawama yana yi. Allah yana son aikin da kullum kana yi, to ko ba ka da lafiya ba kai ba, sai Allah ya rubuta maka lada, don ya san da kana da lafiya ba za ka tsallake ba. To sai Allah ta'ala ya baka. Ma sirtum inna fil madinati la rijalan ma sirtum masiran wala qata'tum wadiyan illa sharikukum fil ajr habasahumul uzru wa fi riwayatin al marad. Annabi alayhi salatu wasalam bayan an ci wahala, an ci tafiya, an hau dutse, an gangaro, an shiga dutse, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin Madina ko wasu mutane, duk tafiyar nan da kuke yi da wahalar nan da kuke sha, tare da su ake rubuta muku lada. Kun san dalilin da yasa ba su zo ba? Sai ce habasahumul maradu, lafiya ce ba su da ita, ko habasahumul uzuru, wani uzuri ya tare su, amma da sai kun same su a nan tare da ku. Ashe ka gan kana aikin alheri wani uzuri ya hana ka, to Allah ta'ala zai baka ladan kamar kayi ko kamar kana yi. وحدثني عن مالك أنه بلغه عن عامر بن سعد بن أبي وقاص عن أبيه أنه قال: كان رجلان أخوان، فهلك أحدهما قبل صاحبه ب40 ليلة، فذكر فضيلة الأول عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال: ألم يكن الآخر مسلما؟ قالوا: بلى يا رسول الله، وكان لا بأس به. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وما يدريكم ما بلغت به صلاته، إنما مثل الصلاة كمثل نهر غمر عذب بباب أحدكم يقتحم فيه كل يوم خمس مرات، فما ترون ذلك يبقي من درنه، فإنكم لا تدرون ما بلغت به صلاته. Wannan wato Imam al-Bukhari ya rawaito shi ba tare da kissa ba, can ƙarshen hadisin ya rawaito cewa kwatankwacin sallah shine kwatankwacin a ce akwai Wani swimming pool a ƙofar gidanka ko a cikin gidanka, kullum sai ka yi wanka sau biyar. Ku gaya min yadda za a samu datti a jikin mutum. To haka sallah take. In kana sallah biyar, wanke zunubi kake yi. As-salatu ila salati mukaffiratu lima bainahunna, wal juma'atu ila juma'ati mukaffiratu lima bainahunna, wa ramadanu ila Ramadan mukaffiratu lima idza ijtunibatil kaba'ir. In baka kaba'ira, to duk zunubin da kake kanana tsakanin sallah da sallah, tsakanin juma'a da juma'a, tsakanin azumi da azumi, ana kankare maka zunubin da kai a tsakaninsu. Yace an Amir bin Sa'id bin Abi Waqqas annahu qala kana rajulani akhawani, an yi wasu ‘yan uwa su biyu, ‘yan uwan juna, ko shaƙiƙai ko li'abbai ko li'ummai, ko musulunci haɗa su, don akhawani zai iya zama ‘yan uwa na jini, zai iya zama ‘yan uwa na makotaka, zai iya zama ‘yan uwa na addini, ko ‘yan uwa na ƙabila, ko ‘yan uwa na ciki ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya uba ɗaya. Fa halaka ahaduhuma, sai ɗayansu ya rasu, qabla sahibihi, kafin ɗayan, bi 40 lailatan, tsakanin su kwana 40 ne, shi ma sai ɗayan ya rasu. To sai aka zo ana tambaya, wancan na farkon ya fi ibada da ƙoƙari wanda ya fara rasuwar, amma wannan ya yi kwana 40 a bayansa ya rasu. To sai suke tunani wa ya fi daraja a wajen Allah. Amma fa an samu kwana 40 tsakanin wancan da ya fi ibada ya rasu, wannan ya samu ƙarin kwana 40 a bayansa. Duba liman ɗala umuruhu hasuna amaluhu. Fa zukira fadilatul awwal inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai aka gaya wa Annabi alaihi salatu wasalam darajar na farkon da matsayinsa. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, alam yakun al-akharu musliman? Shin ɗayan shi ba musulmi ba ne wanda ya rasu daga baya? Qalu bala, suka ce ƙwarai musulmi ne. Wa kana la ba'sa bi, amma dai ba kamar wancan ba dai. La ba'sa bi, wannan la ba'sa bihi ne. Wancan shi aka faɗi darajarsa, wannan ba faɗi daraja, aka ce shi la ba'sa bihi. Fa zukira fadilatul awwal wa fi sani qalu la ba'sa bihi. Bai kai wancan ba, amma dai ya riga wancan, ya riga shi da kwana, ya samu ƙarin kwana 40 akan wannan. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ma yudrikum ma balaga bihi salatu? To me ya sanar da ku inda sallarsa ta kai shi? Ya samu ƙarin kwana 40, biyar biyar sau 40, kuma a cikin jam'i. Kowace raka'a kuma akwai Fatiha, Fatiha, Fatiha sau 17 sau 40. Ya yi sujada sau biyu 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 sau 34 sau 40. Ya yi sujada, ko da bai nafila ba fa kenan. Kullum ya yi sujada 34 a cikin sallar farilla, raka'a 17. To ya yi haka sau 40. Ya yi raka'a 17, bakwai, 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 bakwai sau 40. Ya karanta Fatiha, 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 Fatiha da Qur'ani sau 40. Ya yi subhanallah walhamdulillah Allahu akbar bayan kowace sallah sau 100 100, kullum 500. Kowace 500 kuma sau 40. To wannan ya ƙaru da daraja akan wancan. Ƙala inna ma mathalu salati ka masali naharin. Ita sallah kwatankwacin teku ne ko kogi ne ko ƙorama ce, gamrin, wacce take cike da ruwa, azbin, kuma ruwan daɗi, bibabi ahadikum, a ƙofar gidanka, ya ƙata mafi kulla yawmin, kana kutsawa ciki ko yaushe kana shiga, kamsa marratin, sau biyar. Fama tarawna zalika yubqi min darani, me kuke ganin zai rage kazanta a jikinsa? Fa innakum la tadruna ma balaga bi salatu, kusan inda sallarsa ta kai shi ba. So da haka ashe kenan sallah mutum ya mai da ita ita ce babban jarinsa. Kai nafila, kai farilla, ka inganta sallar ka, ka ƙara sanin hukunce hukuncenta, ka ƙara saka kushu'i, ka dawwama akai, ka ƙara kusanci ga Allah, ka tashi da daddare kai, kai ta rana, kai nafila, kai kaza, kai ta yin sallah, ka gaya wa Allah bukatunka da damuwoyinka a cikin sallah. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عطاء بن يسار كان إذا مر عليه بعض من يبيع في المسجد دعاه فسأله: ما معك وما تريد؟ فإن أخبره أنه يريد أن يبيعه قال: عليك بسوق الدنيا وإنما هذا سوق الآخرة. Ata bin Yasarin ya kasance idan mutum ya wuce yana kasuwanci a cikin masallaci, sai ya tambaye shi: Ma ma'aka, me kake siyarwa? Wa ma turidu, me kake nufi? Fa in akhbarahu annahu yuridu an yabi'a, in kace so nake na siyar, na siya, qala, sai ya ce: alayka bi suqid dunya, ka tafi kasuwar duniya, fa inna ma haza suqul akhirati, nan gidan lahira ne, nan masallaci wajen neman lahira ne.
In za a shigo, me ake cewa? Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba rahmatika. Sai ka zo neman rahama ne. In zaka fita fa, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma fta alayya abwaba fadlika, fadlika, wabtagu min fadlihi. Zaka fita waje, zaka tafi nema ne. Zaka zo masallaci, ka zo neman aljanna ne. To shi yasa ba a siye, ba a siyawa, ba a cigiya a masallaci. Karatun Qur'ani, sallah, ki tattauna abubuwa masu amfani da suka yi alaka da taimakon addini ko kyautata duniya mai kyau. وحدثني عن مالك أنه بلغه أن عمر بن الخطاب بنى رحبة في ناحية المسجد تسمى البطيحاء، وقال: من كان يريد أن يلغط أو ينشد شعرا أو يرفع صوته فليخرج إلى هذه الرحبة. Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yarda, bana rahbatan, ya gina farfajiya. Kamar nan masallaci ne, ba su sai aka yi wata farfajiya. Kenan farfajiya ba cikin masallaci ba ne. Sai gina farfajiya fi nahiyatul masjid, a gefen masallaci, tusamma Buɗaiha'a, sunan gurin Buɗaiha'a. Wa qala, sai sanarwa: man kana yuridu an yalghata aw yunshida shi'ran aw yarfa sautahu falyakhruj ila hadhihi ar-rahba. Duk mai so yayi lagau, ya wasa, in wasa kake so, aw yunshida shi'ran, ko so yake ya zuba waƙa, aw yarfa sautahu, ko yana son ya daga muryarsa ya wasu maganganu na daban-daban, falyakhruj ila hazihi rahba, ya tafi can farfajiyar. So da ai kaga wannan ya ce cewa kuntu unshidu fihi wa fi man huwa khairun minka. Lokacin da ya hana Hassan bin Sabit ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waƙarsa yadda yake a cikin masallaci, ya ce na kasance ina rera waƙoƙi na a masallaci, manzon Allah yana nan da rai ko bai hana ni ba. A nan yayi ai abin nan, hajauta Muhammadan barran taqiyan Rasulallahi shimatuhul wafa'u, fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammad minkum wiqa'u.
Ba da lada. Saka wa da.
To, hadisi biyar rage mana. Babu jami'i targhib fi sala, babun da ke tattaro kwadaitar da mutum ya tafi ya je ya sallah. Ko me kake, aka kira sallah, a je ka tafi masallaci, ka je ka yi sallah. Saboda me? Saboda mahimmancin da sallah take da shi. حدثني يحيى عن مالك عن أمه أبي سهيل بن مالك عن أبيه أنه سمع طلحة بن عبيد الله يقول: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم من أهل نجد ثائر الرأس يسمع دوي صوته ولا نفقه ما يقول حتى دنا، فإذا هو يسأل عن الإسلام، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: خمس صلوات في اليوم والليلة. قال: هل علي غيرهن؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وصيام شهر رمضان. قال: هل علي غيره؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فذكر وذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم الزكاة، فقال: هل علي غيرها؟ قال: لا، إلا أن تطوع. قال: فأدبر الرجل وهو يقول: والله لا أزيد على هذا ولا أنقص منه. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أفلح الرجل إن صدق. Wani hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi mai lamba ta 46, Muslim mai lamba ta 11, cewa wani mutum ya zo zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam min ahli Najd, daga can Najd, yankin Najd. Najd kan dutse kenan, wanda suke kan duwatsu. Sa'irur ra'asi, kansa a cikurkuɗe, irin dai bai taja kan nan nasa ba. Me ake cewa da Hausa wanda bai taja kai ba? Jiki dai za a na cewa busu busu. To kai fa? Cibiri cibiri. Sai wanne kuma? Cikurkuɗe, a yamutse kansa, a yamutse kansa, ya ci kurkuɗe kansa, ya yi cibiri cibiri. Shine ma'ana wannan sa'irin ra'asi kenan. Yusma'u dawiyu sautihi, ana jin gwarjin muryarsa. Wala nafqahu ma yaqulu, amma ba ma gane me yake cewa saboda yana nesa, yana ɗaga murya daga nesa. Hatta da na sai da ya zo kusa, fa iza huwa yas'alu anil islam, Ashe ya zo ne yana tambaya akan musulunci. Fa qala lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama khamsu salawatin fil yawm wal layla. In musulunci kake so kai sallah biyar. Wacce ce ta dare, wacce ce ta rana? Magariba da isha da asuba ba a dare take, ba sai gari ya waye ake asuba ba. Da magariba ai da isha ko su ne suka shiga dare. Ita asuba azahar da la'asar suka shigo rana, ita kuma asuba sai gari ya alfijir ya keto ake yin ta, da haka ita baina laili wal nahari take. To sai Annabi alaihi salatu wasallam ce salloli biyar zaka yi, ga suna azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. Fa qala hal alayya ghayruhunna? To akwai na wajibi bayan su? Qala la, ba wata sallah ta wajibi kuma illa an tatawwa, sai dai kai nafila, ga nafilfili nan kan jingim, rawatib ne, qiyamul layli ne, shafi'i da wutiri, raka'atul fajri, salatu duha, ga sunan tili. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa siyamu shahr Ramadan, sannan Allah ya wajabta maka kai azumin wata Ramadana. Fa qala hal alayya ghayruhu? Bayan sa akwai wani a kaina? Qala la illa an tatawwa, sai dai kai nafila, ga sunan tili, akwai na shekara shekara, nafilan da sai shekara kawai ake yi, kamar sittan Shawwal, kamar azumin Arfat, kamar Tasu'a da Ashura, da wanda ake wata wata, 13, 14, 15, da wanda ake sati sati, Alhamis da Juma'a, da wanda ake da fashin kwana ɗaya, kamar azumin Annabi Dawud. Wa zakara Rasul sallallahu alaihi wasallam az-zakata fa qala hal alayhi ghayruha? Yace sai kuma kai zakka. Yace to akwai ƙari bayan zakka din? Qala la illa an tatawwa, sai dai kai sadaka kuma. Fa adbara rajulu huwa yaqulu, mutumin ya ba da bayana cewa wallahi la azidu ala haza, bazan ƙari akan wannan ba, wala anqusu, bazan tauye ba, ma'ana bazan ƙara ba in yi bid'a, bazan rage ba kuma in cuci kaina, ko kuma la anqusu, bazan rage akan abin da aka wajabta min ba, to dama haka ne. Amma wala azidu fa, me yake nufi da wala azidu? Yana nufin ba zai nafulfuli ba. Ai ko mutum bai nafila ba, ai farilla dama ita ana yin ta ne don a tsira, ita kuma nafila ana yin ta ne don a ƙara daraja. Dole ga shiga aljanna farilla ya sauƙi, wanda kuma ka gan shi a aljanna ya fika, to da nafila ne ya yi nafulfulin da baka yi ba, sai ka ga gidansa daban naka daban. Kai ma ka shiga aljanna, amma kuma aljannan ma akwai aljanna cikin aljanna. An tambayi wani aka ce wa me mafi daɗi aljanna? Ya ce akwai annaba a ciki. Wa me yafi daɗi aljanna? Ya ce manzo Allah yana ciki, shi ne mafi daɗi aljanna. To a ce kana kusa unguwa manzo Allah kake, ko kusa can Firdausu kake kusa da manzo Allah, ai ka kamo da yawa. Hal alayhi ghayruha? Qala la. Fa adbara rajulu huwa yaqulu wallahi la azidu ala hadha wa la anqusu minhu, bazan ƙara ba bazan rage ba. Wa aflaha rajulu in sadaqa, lalle mutumin nan ya rabauta fa in yayi gaskiya, cewa in dai zai yi abin da ya faɗa din to kuma ya rabauta. Don ka sauke farilla, nafila ƙarin lada ne. Allah bai wajabta maka wani abu ba kamar ba abin da Allah yake so ka yi kamar abin da ya wajabta maka. Sannan ce wala yazalu abdi yataqarrabu ila bin nawafil hatta uhibbahu. وحدثني عن مالك عن ابي الزناد عن الاعرج عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال يقعد الشيطان على قافية رأس أحدكم إذا هو نام ثلاث عقد يضرب مكان كل عقدة عليك ليل طويل فارقد، فإذا استيقظ فذكر الله انحلت عقدة، وإن توضأ انحلت عقدة، وإن صلى انحلت عقدة، فأصبح نشيطا طيب النفس، وإلا أصبح خبيث النفس كسلان. Wannan makircin shedan da yake wa mutum ya hana shi sallar dare, ya hana shi, ya daddaure ka da kasala da nawa da mutuwar jiki. Duk abin Allah sai ka ji ba daɗi, da kyar mutum zai tashi yana sallah, azumi ya ta surutu ya ta tsaki. Duk aikin Allah in karatu ake aka ƙara minti 5 aka yi da aka saba tashi ya ta tsaki. Amma wani harkar duniya ake da wata shiririta da wata sharholiya, sai ka ji yana cewa har lokaci har an tashi kai, har an gama, an faci awa 4 ana yi, amma yana tambaya an gama kai, abin yayi an yi gama da wuri. To shedan yana kulla mutum makirci ya kashe masa jiki. Wani irin kulli yake mutum, kullin na sihiri ne, ba kulli ne da zaka gani da ida ba, amma yana nan ana maka kullin. Kamar yadda mai sihiri ai gidansa zai je kulla, amma sai ka ji a jikinka kuma, ko zai zo samu wani ɓangare na jikinka, ko ya ɗauki gashinka, ko a ɗauki wani rigarka, ko a samu wani farcenka ko wani abu. In za a yi sihiri dama sai an samu wani abu da yake da alaka da jikinka.
Sai a je a haɗa, ana ƙulla, kai kuma nan kana ta motsi, kuma gashi can da ake ƙulla daban, inda kake daban, saboda tasirin wannan. To shedan ya zo zai maka ƙulli guda uku a kafiya. Akwai nan gaban kai, nasiya, akwai tsakiya shine kafiya, akwai can baya shine kafa, kafa ƙeya, kafiya tsakiya, sannan kuma nasiya gaba. To nan tsakiya zai zo sai ya dinga dan buga ma yana haka. Hala ka ji daɗi. Ko yaro ana so ya bacci, ana ake busa masa, ana ɗan girgiza shi, sai ce maka alaika lailun tawil, akwai sauran lokaci. Da an ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ga mutum ya sake jan bargo yana tsaki, ka yanzu har an yi aladanin nan ku ba mantuwa ba. Kun san dalili? Ba ma kwanta da wuri. Da za ka yi ishakka 10 ka yi bacci, shikenan, sai ka ga har ka gaji ma jira kake a kira sallah. Amma sai ɗaya, wani sai ɗaya, ƙarfe 1 ma ga wani yana yawo. Kuma wai a ƙarfe 1 na yake so ya ka ci kusan awa 20 kana yawo, duk ka ɗauko gajiya, sauran awa 4 a kira asuba. Da ka kwanta baccin ya fara daɗi, sai kuma ladan ya kira sallah, kai kuma sai ɓata maka rai an kira sallah da yanzu baccin ya fara daɗi. Shi yasa sahabbai da wuri suke bacci. Shi yasa mutum sai ya yi gaji ya tashi irin ukun nan, sai ka ga ya ta ibadarsa cikin nishaɗi, saboda ya sha baccinsa ya more. Ka kwanta tun 9, ka kwanta ko 10, ka gani ka kwanta 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, ƙarfe 3, ƙarfe 4, ka yi awa 7. Duk da mutum lafiyayye daga shekara 35 har zuwa 55, awa 8 ake so ka dinga bacci kullum. Shine daidai da jikinka da lafiyarka. Ma'ana an kasa awa 24 sau uku, ka ɗau kashi ɗaya kana bacci. In ba ka samun baccin awa 7 kullum, sai ya tambaye ka in ka tsufa. Shi yasa Ibnu Qayyim ya ce masu kula da lafiyar jiki sun fi son kai bacci da yawa don jikinka ya samu lafiya. Su ko masu ibada sun fi son kai ibada da yawa saboda ruhin ka ya samu lafiya. To maslahar ruhi ake dubawa a rage bacci, ko kuma maslahar gangar jiki ake dubawa a ƙara bacci? To yanzu ba ruhin ba gangar jiki.
Ba da lada.
To da haka shedan zai maka kulli uku. Ya qa'idu min qa'ada ya qa'idu qu'ud aqadu. Shedan zai yi kulli ala qafiyati ra'si ahadikum, absa makwarkwatsan tsakiyar kan mutum, kafa kafiya. Iza huwa nama, idan yayi bacci, thalasa uqadin, kulli uku. Wa min sharrin nafathati fil uqad. Yadribu makana kulli uqdatin, yana bugawa, yana bubbuga maka kan wannan kullin. Alaika lailun tawil, yana ce maka daren yana da tsawo, a ci gaba, farqud, sha baccinka. In ma bargon ya zage, sake jawo ma shi. Fa iza kaza, idan mutum ya farka, to dama kulli uku ne za ka kore su da abu uku. Kullin farko, da ka ambaci Allah ya kwanci. Kulli na biyu, da ka yi alwala ya kwanci. Kulli na uku, da ka tada sallah ya kwanci. Shi za ka gan ka farka ka ambaci Allah, in dai baka ɗaga ba, sai ka ji bacci ya dawo, saboda akwai ragowar kulli biyu. Sai ga mutum ya haka ana tashi tashi. Allah jika wani malamin mu, shi dama butoci yake cikwa guda biyu da ruwa. Muna bacci kawai sai ya taho, kawai sai ya zo ya haka, sai ya sake su kawai ya wuce. An jika ka, an jika ma tabarma, an jika ma bargo, ba yadda zaka iya koma ka sake kwanta. Uku na yi, dama in baka tashi ba zai taho da butarsa, sai ya zo kawai sai ya haka, sai ya zazzage ma ita aka kawai sai tashi. Sai wannan baccin da kuke yi ba zai amfane ku a duniya ba, zai amfane ku a lahira ba. Malaman da akwai takura, kuma takura ta mana amfani. Na gani. Lailin tawil farqud fa iza stayqaza fa zakara Allah in hallat uqudat. Da ka farka ka ce alhamdulillahi allazi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, to ka kwance kulli ɗaya. Fa in tawadda'a hallat uqdatun, da kayi alwala ko da zafi ko da sai ka daure kai alwala, to ka kwance kulli biyu. Fa in salla, da ka ce Allahu akbar, sai ruga ce kai wannan ya gama da ni, ya ma shiga sallah ai. Fa asbaha nashitan, sai ka wayi gari cikin nishadi.
Ɗayyiban nafs, ka ji daɗin rai kamar an baka wani wace wai kai me yake damun ka, ko kuɗi ka samu ne? Yasa wani ya ganka ka cika fuskarka da fara'a da annuri, sai ce wannan su ba sa jin garin nan. Wataƙila ka fi shi jin garin, amma juriya ka fi shi da haƙuri, mu baka bari an gani ba. Ce wannan ba sa jin garin nan, wallahi ba sa jin garin nan. Aga yana ta dariyarsa yana murmushin sa, kuka kake son fashe da shi? In ka fashe da kuka sai matsala ta ware. To ƙara kana dariyar ma. Fa asba nashitan tayyiban nafsi, wa illa, in ko ka ci gaba da baccinka har aka tada sallah, asbaha khabisan nafs, sai ka waye gari ranka ba daɗi, kaslan, kuma kana cikin kasala. Wannan sharrin shaidan ne, Allah ya tsare mu. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan mai lamba ta 1142, Muslim mai lamba ta 776. Ta Allah ba mu dacewa. Wannan shine ƙarshen kitabu ƙasar salati fi safari. Allah ba mu dacewa.
Amin. Ba da lada.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.